Mai maganin mata Khairat marainiyar Allah.
Mai maganin mata kashi na biyu. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya a inda muka ji ba. Su kansu sun san in dai har bacci ya ɗauke Khairat, to ba za ta tashi ba sai ta gama, shi yasa suke zaginta da mai cutar bacci. Sai da ta yi bacci ta ƙoshi sannan ta tashi da ƙyar ta yi wanka da ruwa mai zafi. Ta yi alwala ta yi sallar azahar da la'asar saboda tana da addini daidai gwargwado, ga ta da yawan addu'o'i kullum sai ta ware lokaci daban ta yi karatun Alkur'ani sannan ta yi addu'o'inta. Su kuwa tun daga kan kawo zuwa yaran addini bai dame su ba. Ba su damu ba, yaran kuwa sallah sai sun ga dama suke yi, ko idan suna buƙatar wani abu sai su fara sallah suna addu'a, daga sun samu abin ba za su ƙara yi ba. Musamman Zainab da Ammar da suke school sai in za su yi exam suke sallah da addu'a.
Mai maganin mata Khairat marainiyar Allah.
Zainab saboda tana university ita da soja suna gyara jikinsu, musamman Zainab da 'yar gayu ce. Idan ka ganta a waje ta ci wanka kamar 'yar gidan gwamna, amma da zarar ka zo gidansu ruwa ba za ka iya sha ba. Ko ƙawayenta ba ta kawowa saboda kar a ƙure ƙaryarta, 'yar ƙarya ce ta gaske. Rahinatu 'yar SS2 ce, ita ma akwai ƙarya da rashin kunya, ga rowa da son kayan wani. Shahid da Ummi kuwa a JS1 suke, amma kullum sai sun yi fitsarin kwanci saboda sangarta. Gashi ƙazanta ta sa ko yau ka wanke kaya sai sun yi maka fitsari. Ga fitsarin karnukan soja sai sun yi a ɗakin kan kayanka, shi yasa kullum zannin fitsari kayanta suke yi. Shi yasa ta ware kayan da take sallah da su, ta sakale su a sama yanda ba abin da zai same su. Ko ta wanke kafin kwana ɗaya sun yi fitsari, gashi ba a ba ta sabulun wanki bare na wanka. Dan ma tana da ƙarfi, wata rana dole take ɗaukan na 'yan gidan ta yi a yi faɗa da ita, dole su haƙura tunda ita ma tana iya masifa da faɗa, ba ta bari ana mata abin da aka ga dama. Kamar da sanda tana yarinya lokacin ta ci wahala a hannunsu. Amma ta koyi faɗa da kokawa ta ƙarfi wanda ba halinta ba ne a dacen. Abinci Talatu ta bata wanda ragowar soja ne da ya rage aka turo mata kamar karya. Ta cinye ta sha ƙazamin ruwansu sannan ta yi wa Zainab wankin da wasu aikace-aikacen da aka sata. Dare na yi ta tafi makarantar dare abinta. Kayan sawar Khairat ba su fi kala biyar ba, duk sun koɗe sun jeme, wasu sun yage an yi musu ɗinki sai silifas da take sawa gwanin ban tausayi. Washe gari kuwa Sunday kawu ya ce ƙauye za su hau mota su tafi tallan magani. Gaya local government suka tafi, cikin ƙauyuka suke zagayawa, ta kafa sifika a bakinta tare da ware murya. Waraka ta zo, ina mata ina maza. Yau kakarku ta yanke saƙa, ga dama ta samu. Mai magani ta zo, ga arha ga aiki. Yara suka taru suna bin su sun ga sabon abu, mace da tallan magani irin wannan. Dama ta ɗauko rediyo ƙatuwa mai sifika ta danna wa yara waƙar Usaini Danko, wadda ta ji kiɗa ta yaudare su da haka suka fara cashewa. Idan sun ji da yawa sai ta kashe ta ci gaba da talla. Maganin ciwon sanyi ya zo har gida. Mace miji na saduwa da ke kamar dusa, to ta zo ga dama ta zo. Warin gaban mace, mijin ke ji gabanki na bashi, ɗoyi da hamami. Wannan zai zubar miki da ƙimarki ta ƴa mace, a zo ga magani har gida. Waraka ta zo, mai gida baka da ƙarfi kasala baka iya gamsar da matarka abin kunya ne gare ka. Bayan ga magani arha gara ɓasa ku garzayo. A yi sauri a zo a siya, ba zama muka zo yi ba tafiya zami. Makaho ya karɓi sifika shi ma ya ce, mun gaji wannan ingantaccen magani tun iyaye da kakanni, ku fito tafiya zami. Kar mu tafi ku zo kuna cizon yatsa. Nan take sai ga yara ta kudu ta arewa iyayensu sun turo su da kuɗi za su siya. Ganin har da zuƙeƙiyar budurwa sai abin ya ja hankalinsu har da masu leƙe ta katanga. Duk yaron da ya zo siya sai a bashi sifika, Kaira ta ce yaro ya sunanka? Sai ya faɗa bari a yi maka addu'a, sai ta fara kwararowa yaro addu'a kamar gaske yara su yi ta tsalle da murna. Ganin haka sai kawu ya sa sifika ya ce idan da wanda ya yi niyyar ba da sadaka ya samu lada, ni na kashashe ne makaho ne. Ni kuma ba ni da hannu ɗaya a taimaka min ba sai na roƙa ba, sadaka Allah ya kai muku gaban annabi. Ganin haka ya sa kowa yake jin tausayin kawu Sabi'u ganin makaho ne da gaske. Kuma hannu ɗaya Ya shanye, sai sadaka ta ko'ina ake kawo masa ga masu siyan magani su yi suma. Kairat kuwa ta ƙi karɓa, ta ci gaba da talla, kunya kawai take ji, tana kalmomin batsa. Gashi kawu sai masifa yake mata, yana dukanta da sanda, kuma idan sun je gida zai faɗa wa matarsa da yaransa su yi mata duka su hana ta abinci. Sai kusan magariba suka bar ƙauyen suka shiga mota tare da komawa gida lafiya. Saboda rashin imanin kawu, yau ma ko awara kasa siyawa Kairat ya yi. Babu irin roƙonsa da bata yi ba, amma ya ƙi. Sannan ya ɓoye kuɗinsa tare da siya wa Talatu matarsa da yaransa kifi soyayye na 500 ya siya musu tare da ƙwai dafaffe na 300. Ganin idan sun je gida ba za su san wa ko Kairat ba. Sai ta faki numfashin kawu ta sa hannu a jakarta. Ta ɗauki ƙwai guda ɗaya da kifi guda biyu manya suna tafiya tana ci abinta. Kairat, duba min ki ji ƙamshin ƙwai nake ji da na kifi, kuma na ji kamar an taɓa min jakata. Sai da Kairat ta haɗiye na bakinta da take ci, ta ce, babu komai, kai ne dai kawai hancinka yake ji maka, babu abin da ya faru. Bayan sun ƙarasa gida kuwa, Talatu ta buɗe kifi da ƙwai, daga ita sai yaranta da kawo suka ci, ko kula Kairat ba su yi ba. Aiki kawai take faman yi daga wannan sai wannan, ko a jikinta dama ta saba da halinsu, kuma ta ci ba tare da kawu ya sani ba. Da dare Kairat yau ba makaranta, tana zaune karnukan soja suna kwance sun wani baje a gefenta. Wani almajiri ya shigo yana bara, wahidin, iya ni ban samu ba, iya yunwa ba ta da hankali. Takaici ya kama kawu sarkin rowa, ya fito daga ɗaki yana ɗauke da sandarsa. Ya ce, kai almajiri, ubanka yana ina, ko akwai kasanka a gidana, ko nauyinka a kaina yake? Na ce kara ta a wuyana, ko haƙƙina ne ciyar da kai? Ina ubanka ko uwarka, ka kira su a waya, a kanka haƙƙinsu yake. Almajiri ya ce, baba ni maraya ne, a taimaka min. Tsagal Talatu ta nuna Kairat da yatsa, wannan ma marainiya ce, a hannun ƙanin babanta take. Ai kana da dangi, ka tafi wajensu, shegen yaro mai siffar 'yan ruwa. Almajiri Kairat ta kalla yaro ƙarami ya ba ta tausayi, ta ce, ya haƙuri, ka tafi kaji. Rahinatu wacce ba ta fi 15 years ba, ta gallawa Kairat harara tare da cewa, iya yin banza. Kairat ta ce, wallahi sai na miƙe na miki dukan tsiya, ko nisa a rikice don uwarki. Kar ki ga ina ƙyale ki, wallahi dan yarinya ce ki, da sai na fasa miki baki. Tas kake ji soja Ammar ya bige bakin Kairat tare da cewa, kafin ki fasa mata baki ni bari na yi maganin ki, shegiya ko daddiyar banza. Takaici ya sa ta miƙe ta je ƙofar ɗakinta, sannan ta ce, kai kuma duna ɗan baƙi sari daddawa, baƙi wulid da kai sai kayan muni, jiki duk datti, wai kai saurayi, wace za ta soka kana tsami, an cuci soja. Tana gama faɗin haka ta faɗa ɗakinta tare da saka sakata ta kulle. Ammar soja ya dinga bugun ƙofar kamar zaki yana, yau sai na kashe ki har lahira. Talatu ta ce, ƙyale ta dan ubanta, gobe ai za ta fito. Kawu makaho ya ce, an cire mata tallafin abinci na sati guda, shegiyar yarinya. Talatu ta ce, wannan yarinyar da dama ta samu ce ta taka mu, to Allah ya sa mun fi ƙarfinta dama, in dai ta gaji uwarta sai addu'a. Washe gari kuwa tana fitowa da asuba, soja ya mata shegen duka kamar zai kashe ta. Ko barinta ta yi sallah bai yi ba, haka suka je yawon talla ƙauyuka, da ƙyar take motsi, ga zafin dukan rana tana sha, ga yunwa kamar za ta mutu. Suna jikin wata bishiya a ƙauyen Kumbotso kawai ta ɓingire, a nan ta fara baccinta da ta saba. Kawu babu tashin da bai mata ba, ya san ba za ta tashi ba, kawai ya ƙyale ta ya ci gaba da cinikin maganinsa. Sai da ta gaji da bacci ta tashi, lokacin ana sallah azahar, ta yi alwala tare da shimfiɗa ɗan kwalinta ta yi sallah abinta. Sannan ta ce, kawu bari na je wancan gidan na yi fitsari. Cike da masifa ya ce, to ki sauri ki dawo. Tana shiga gidan ta iske an sauke shinkafa da wake ana rabawa yaran gidan. Suka gaisa da matar gidan, ta ce, don Allah zan yi fitsari, mutanen ƙauyen sun ga baƙuwa daga birni, amma gwara na ƙauyen da ita. Nan fa suka ji tausayinta suka nuna mata bayi. Bayan ta yi ta fito, matar ta ce, baiwar Allah, zauna a zuba miki abinci mana. Dama abin da ya kawo ta kenan, kwaɗayin abinci. Ai kuwa ta zauna aka cika mata wata ƙatuwar silba ta cinye tas tare da kwankwaɗar ruwan rijiyarsu mai sanyi, ta musu godiya sannan ta tafi. Su ma kansu na ƙauyen sun ga rashin gata a jikin yarinyar. Yau ta ƙoshi ko kula kawo bata yi ba kan ya siya mata abinci, haka suka koma gida ma ko a jikinta ta yi aikace-aikacenta. Su kansu su Talatu sun yi mamaki, ba su ba ta abinci ba amma sun ganta lafiya lau. Da misalin 8 na dare sai ga yaro an aiko ya ce wai Kairat ta zo, in ji Usi. Talatu ta ce, Usi dai an yi asara, ya rasa wurin wacce zai zo.
Sai wata Kairat. Kairat kuma ba ta ƙaunar ta ji namiji ya kira ta zance. Ta tsani maza su zo zance gurinta, nawa take yarinya da ita za ana damunta. Duk wahalar da take sha ya fiye mata ta zauna, don har yau tana sa ran za ta yi karatu. Kuma Usi ma wani gara da shi gaja kamar daga ƙauye ya zo haka yake, ba wanda zai ce ɗan birni ne, saboda a ƙauye ma akwai ɗan birni, a birni akwai ɗan ƙauye. Talatu ta ce tashi ki je shegiya, wa zai soke in ba irin su Usi ɗin ba. Hakan ma aike kika yi dacen miji kamar Usi. Rahinatu da Shahid suka sheƙe da dariya tare da cewa Usi ha ha ha. Kawu ya ce je ki ko za ki samo mana 'yan kuɗi. Dole suka kora Kairat ta tafi zance gurin Usi. A fusace Kairat ta fita wurin Usi ta ce salamu alaikum, gani ya aka yi. Usi ya washe baki sannan ya ce sannu tawan. Kairat ta ce faɗi me ya kawo ka. Usi ya ce shegen yaron nan Ma'azi da na aiko ya kira min ke, amma sai da ya ce na bashi 20 kuɗin kira. Tunani ya kama Kairat, ta yi tunanin Usi babanta Mu'az da ya rasu yake zagi a wayance. Sai ita ma ta san sunan baban Usi Kabiru, ta ce wallahi kuwa ka san Kabiru maƙwabcinmu, yaron nan na can gidan na aike shi ya kai min shara, duk ranar da na kama shi sai na ci uwar Kabiru don uban Kabiru ni zai wa haka. Sam Usi ya shiga tunani sai ya gano babansa take zagi akan ya faɗi sunan babanta bai sani ba. Sai yanzu ya tuna ashe sunan baban Kairat Mu'az. Ba shiri ya ce kutumar au babana kike iye Kairat ni ɗin? Kwarai kuwa, gobe ma ka ƙara zagin mai sunan ubana ka gani idan ban zagi naka ba. Ko da Kairat ta dawo gida kawu ya ga bata samo ko sisi ba sai ya ce shegiya yanzu haka ta kore shi. Raihanatu ta ce wallahi ina ji Abba tana zagin iyayen Usi, wai dan ya ce Mu'azu. To Mu'azu an faɗa. Da sauri Kairat ta ce Sabiu, Sabiu, na kuma cewa Sabiu. Baki buɗe kallon Kairat Talatu ta ce lallai 'yar nan ba ta da mutunci, amma zan yi maganin ki. Tuni Kairat ta gudu ɗakinta ta kulle, ta windo ta leƙo tana Talatuwa 'yar Talatuwa a daure a dinga wanka. Wace ce Kairat? Kairat Mu'az Fulani cikakken sunanta, 'yan asalin Fulanin Taraba State ne. Kasuwanci ya kawo Mu'az Fulani Kano. Su biyu ne wajen mahaifinsu wanda sun daɗe da rasuwa. Mu'az sai da ya auri Hauwa'u baba Kairat kenan, sannan ya dawo Kano yana kasuwanci har Allah ya sa arzikinsa ya bunƙasa. Bayan matarsa Hauwa'u da yake matuƙar so ta haifi kyakkyawan 'yarta Kairat, ya jawo ɗan uwansa Kawu Sabi wanda dama tun yana yaro ya ji ya hau wata bishiyar kuka, aiko aljanu suka makantar da shi, hannunsa ɗaya ya shanye. Magani ba inda ba a je ba amma ba a dace ba, har ya girma ya riga Mu'az aure sosai, ya auri matarsa Harira wacce ake kira da Talatu, ita ma 'yar ƙauyensu na Taraba ce. Tausayin ɗan uwa ya sa Mu'az ya ɗauko Kawu Sabiu ya gina masa gida da suke ciki a yanzu. Tun asali Kawu Sabiu ba wani mutunci gare su ba daga shi har matarsa. Da ke Mu'az mai ɗan kuɗi ne na rufin asiri, sai kawu yake masa biyayya, shi kuma ya ji daɗi yake masa komai da yake so. Sannan duk yaransa shi ne ya ɗauki nauyin karatunsu har Ammar Soja da Zainab suka gama sakandare. Mu'az ya daɗe bai samu haihuwa ba kafin Allah ya sa Hauwa ta samu ciki ta haifi Kairat. Ta taso cikin gata da jin daɗi har aka yaye ta. Lokacin da Hauwa ta sake samun wani cikin ta zo haihuwa, Allah ya mata rasuwa. Mu'az ya sha baƙin ciki saboda yana son matarsa. Lokacin kuma suna zaman su lafiya da kawu. Duk inda za su je ko ziyarar dangi can Taraba tare za ka gansu, Mu'az yana masa jagora. Sosai shakuwa ce mai ƙarfi tsakaninsu. Saboda ɓacin rai na rashin matarsa hawan jini ya kama shi da ƙarfi, amma a haka shi yake wa Kairat komai yana rainonta. Ko shagon kasuwa zai je da Kairat yake tafiya, ga yarinya fara kyakkyawa. Tayo babarta Hauwa'u ta fi ma babarta komai. Kawu saboda rashin imani ko Talatu bata ce a bata Kairat ta riƙe ba kafin Mu'az ya sake aure, shi ya ci fitsarin Kairat da kashinta. Bayan shekara 5 Mu'az hawan jininsa ya tashi, ya shiga bayi zai yi wanka ya faɗi dam. Shi kenan ya sankame, an kai shi asibiti, Allah ya masa rasuwa. Dattijan arziki. Lokacin kuma futur Talatu ta ce ba za ta riƙe ɗan wani ba. Kawu kuma Allah ya ɗora masa son kansa, sai abin da matarsa da yaransa suka ce. Mutanen unguwar Gwale cikin birnin Kano suka fara zagin kawu da matarsa. Ganin Kairat kullum tana makwabta, wata mata ta ɗauke ta ta ce idan ba sa so ita tana so. To mai sauraro, za mu dakata a shirinmu na yau.
Sai mu kasance a shiri na gaba a cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Mai Maganin Mata. Mu haɗu a wani jikon.
Mai maganin mata Khairat marainiyar Allah. Marainiyar Allah. Mai maganin mata marainiyar Allah.
Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.